Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida namu mai albarka, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da rana, da fatan kowa ya yini lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi, sharrin kuma da ke cikin wannan rana, Allah ka kare mu, alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ga wani sabon sirri mai albarka. Wannan sirri wato sirri ne na firraƙu, wato na raba mutum da mutum. Amma a har kullum muna daɗa jaddada wa mutane kamar yadda wato muke ƙara jawo mutane kunne akan sirrin firraƙu. Wato ya kamata a ce duk irin wato aikin da za ka buga na firraƙu ya zamanto wato akan wani babban dalili ne ƙaƙƙarfa. Ma'ana wato dalili ne wanda cutuwa ko abin da ya kama da haka, ko zalunci, ko an zalunce ka ko an zalunce ki, shi ɗin ma kuma kar ya zama duk abin da mutum zai yi ya zamanto kafin a yi aure ne. In dai aka yi aure kuma ka ga ba zancen wani raba mutum da mutum. Wannan gaskiya ba mu amince ba kuma ba mu lamunce ba. Mu duk abin da za mu yi muna yi ne akan bisa kafin a yi aure. Amma in dai aka yi aure ba kuma labarin zancen za a raba. Ko wani saurayinki ne, wato ko wata budurwarka ce, ma'ana ana tunanin wato tana mu'amala da wani, kuma kai ma ana mu'amala da kai, in kana so ka raba su to za ka iya yin wannan. Ko kuma mijinki ne yake mu'amala da wata wato a waje, wanda ke baki aminta da abubuwan da yake ba, to gaskiya za a iya raba su. Ko kuma duk abin da ya kama da haka, kafin a yi aure dai za a iya rabawa. Ko kuma cin amana, ko kuma kai kana da budurwarka kuna zuwa da kai da wani, wato wancan ɗin da ya fi ka abin hannu sai ake so ba za a baka ita ba, ko kuma ita ma ta juya, wato wannan za ka iya raba su. Wannan ba matsala insha Allahu. Wannan aiki ne wanda in dai ka jajirce ɗin ka yi shi da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda. Kai wannan aiki bari ma ku ji in ƙara muku kankat, ko uwa da ‘yarta ne, ko kuma uwa da ɗanta. In aka wannan aikin sai sun rabu, ƙarshe kenan wannan aiki. Amma dai duk abin da mutum zai yi wato ya zamto akan gaskiyarsa ne ya yi wannan lamari. Wannan lamari ana yin sa ne ana samuwa jaɓa ana rubuta wannan hatimi. To amma da ke lokaci ba zai bar mu ba za ku.